Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka inda muke tattauna zamantakewar rayuwa. Sunana Fatima Jibrin, wanda ni na saba gabatar da wannan shiri. A yau ina ɗauke da tambaya ne. Tambaya kawai nake so in yi da kuma ɗan sharhi kaɗan. Wanda wannan tambaya zan so a ce mun tattauna ta a comment section da ni da ku gabaki ɗaya, dangane da sharhin da kuma zan yi a wannan shafi. Idan akwai abubuwan da kuke so mu tattauna, za mu iya yin shi a comment section da mu da ku baki ɗaya. Wannan taken bidiyo nawa shine soyayya, oh sorry, zamantakewa a yau, zamantakewan aure a yau, soyayya ko haƙuri, soyayya ko haƙuri. To, zamantakewan aure dai a yau, inda za ka yi research ko za ki yi research, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Saboda zamantakewan aure yanzu, idan ka tona cikin shi, ka tona cikin shi, mata da yawa suna fama da larurori da yawa da matsaloli da yawa a cikin zamantakewan aure. Na farko dai, idan aka yi aure domin soyayya, soyayyan kaɗai ake ba ma muhimmanci. Sannan in aka yi aure domin haƙuri, haƙurin ake ba ma muhimmanci. A cikin biyun nan, kun san wanda ya fi rinjaye a yanzu? Haƙuri. Haƙuri shi ya fi rinjaye. Amma ni a ra'ayina, ni ba zan iya yin auren zaman haƙuri ba. Saboda a yanzu yadda iyayenmu da mu kanmu maza da matan matasa muke kallon haƙuri. Haƙuri an ba shi wani ma'ana ne a arewacin Najeriya, musamman a zamantakewan aure, wanda za ka ɗauki duk wani shit da za a yi maka a auren nan. Duk wani bala'i da za ka gani a auren nan, duk wani masifa da za ka gani a auren nan, za ka danne shi in the name of haƙuri, ko da ko haƙurin nan zai yi ajalinka. Irin auren da ake yi yanzu kenan, wanda gaskiya bai dace ba. Auren haƙuri ba shi ne aure ba fa. Hakanan auren soyayya ba shi ne aure ba. A cikinsu da haƙurin da soyayyan duk ba wanda zan iya yi a ciki, ni a ra'ayina. Saboda menene? Na ba da amsan nan ne a yanda mu 'yan arewa Hausawa muka fassara kalmar soyayya. Muna faɗanta ne kawai a baki, amma ba mu san menene ma'anarta ba, menene ma soyayya. So, soyayya tana da ma'anarta, tana da kuma ƙa'ida, ko in ce ƙa'idoji. Ita kanta soyayya tana da ƙa'idoji. Soyayya wani abu ne wanda ido baya gani, a cikin zuciya yake. Kamar in ce feelings ne da za ka ji, ba za ka iya cirewa ba, haka ba za ka iya sawa ba. Duk yanda mutum yake burge ka, akwai yiwuwan ba za ka so shi ba. Duk yanda mutum yake burge ka, akwai yiwuwan ba za ka so shi ba. Saboda soyayya abu ne wanda yake faruwa wanda baka san lokacin da yake faruwa ba, baka san ta yaya ba. Amma kuma akwai soyayyan nan kuma baya lasting. Tun da aka halicci duniya, malamanmu sun gaya mana an halicci duniya da soyayya. Halittu na farko da suka fara zama a duniyan nan, kakanmu Annabi Adam da kakarmu Hauwa'u. Nafsi ya nuna mana akwai soyayya a tsakaninsu. So soyayya yana nan tun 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 tuni. Kuma har yanzu ban ce babu soyayya ba, akwai soyayya, soyayya kuma na gaskiya yana existing. Amma abin tambaya a nan shine, a zamanin nan na yanzu yana lasting? Yana lasting? Baya lasting. Saboda wasu abubuwa da suka zo cikin soyayyan suka gurɓata soyayyan, suka mai da soyayyan sama da ƙasa, suka hargitsa soyayyan, aka ba soyayyan wata ma'ana na daban wanda ba asalin ma'anarta ba. Ma'anar soyayya shine idan fa kana son abu, ba za ka iya cutar da shi ba, kuma ba za ka so ka ga wani ya cutar da shi ba. Shine soyayya. Soyayya akwai ƙauna a cikinta, yarda, riƙon amana, fahimtar juna, duk yana cikin soyayya. Amma a yanzun fa an ba ta wata ma'ana na daban. Hakanan haƙuri shi ma yana nan yana wanzuwa a duniya tun da aka halicci ɗan adam. An halicci haƙuri. Amma me, an ba ta wata ma'ana na daban. Haƙuri yana da limit. Yana da limit. Haƙurin da ka san idan ka yi zai yi sanadiyyar rayuwarka, to wannan haƙurin ma haramun ne. Ka san in ka yi haƙuri fa, abin nan da ka yi haƙuri a kai zai iya ajalinka, za ka iya halaka, ko ya raba ka da imaninka, ko ya raba ka da rayuwarka. To wannan haƙuri haramtaccen haƙuri ne. Idan ka yi shi, ka yi aikin banza. Kuma ba wanda bayan duk abin da zai faru da kai ya faru da kai, masu cewa su yi haƙurin su ma idan suka ji za su ga wautanka. Shi ne maganan gaskiya da ba kowa ba ne zai iya fitowa fili ya gaya muku. A ce ka yi haƙuri da cutarwar da miji yake maka. In the name of kana auren haƙuri, ai auren su yanzu soyayya ta ƙare sai haƙuri. Wa ya gaya muku? Kalman da Hausawa suke gaya ma 'ya'yansu kenan, mu Hausawa muke gaya ma 'ya'yanmu kenan in za mu kai su gidan miji. Yanzu zaman soyayya ya ƙare sai zaman haƙuri. Idan aka yi dace da yarinya 'yar albarka wanda take jin maganan iyayenta, mijin nan zai gana mata azaba, ba za ta iya zuwa gidansu ta gaya ta faɗa halin da take ciki ba, ko kuma in an samu ma ta je ta faɗa abin da take halin da take ciki ɗin, za a ce mata ta yi haƙuri. Za a ce mata ta yi haƙuri. Ai ni ma haƙuri nake yi har na kai war haka da mahaifinki.
Wani ma a ce da ubanki, saboda rai ya ɓaci ta dawo gida ta faɗi cutar wanda mijinta yake mata. Iyaye, mu kula da wannan. Ban san iya adadin 'ya'yan da suka halaka in the name of haƙuri ba. Ban san iya adadin 'ya'yan da suka halaka, suka rabu da imani tun barinsu gidan iyayensu in the name of haƙuri ba. Sai a ce ka yi haƙuri, wata rana zai bari. Akwai abin da is minor,